Shi dole. Na'am, akramaka. Na'am.
An daɗe ba a
Kudu ban jiyan nan. A yi tambayoyi cikin karatu gobe in Allah ya kawo, yanzu ina sauri ƙwarai.
Okay, to na'am.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maulaya, kaman yadda Turawa za su tafi sai suka ce sun yanta mu.
Yanda Turawa?
Da suka yanta mu za su tafi, suka yanta mu suka tafi.
Da bayi ne mu, ka ji ka?
To ai ba
Ba bayi ba ne.
A wani ɓangare haka ne, bayi ne.
A mu to a wani ɓangare na Fulani hala. Na bare bari dai ba bayi ba ne. A'a. Oh, yancin kai kake nufi na ƙasa. Ai wannan ba suna nufin sun maida duk 'yan ƙasa bayi ba ne, su ma ba su nufin haka.
Wai slave trade da aka ce an
Oh, an daina slave trade, daina slave trade.
Eh.
Ai ba 'yan tamu ba ne, mu ba mu taɓa zama bayi ba balle a 'yan tamu.
Na'am.
Ba wato kuskuren magana biyu ne ya haɗa ranka da.
Na'am.
Da Turawa za su tafi suka ce sun 'yanta ƙasashe. Wannan 'yancin kai ne, cin gashin kai ne na ƙasashe. Amma ba da Turawa za su tafi ba ne suka ce sun daina slave trade. Slave trade an daina shi tun kafin 'yancin kai na da yawa daga ƙasashen duniya. Saboda haka shi wannan ba wai Turawa ne, duniya ce ta haɗu, al'ummul mutahida suka ce daga yanzu an dakatar da bauta. To wanne a ciki kake tambaya akai?
To, dakatar da bautar da aka yi.
To good, ina ji.
Shin yanzu bayan an dakatar da bautar zai yi kuma a sake samun wani bautar da daban? Eh.
To da Allah mu yi haƙuri da wannan tambayar ita kaɗai, mu amsa ta ita kaɗai. Sai a haƙura da sauran tambayoyi. Ya ce yanzu da aka ce Bature ya ce ya dakatar da bauta, shin zai yi a sami bawa? Wannan matsala ce ta saɓani. Matsala ce ta saɓani. Bauta dai Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da bauta. Alƙur'ani da hadisi, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da bauta. Ina fatan mun fahimci wannan. Alƙur'ani ma ya tabbatar da bauta ta hanyar faɗin cewa a ‘yanta bawa idan an kaza, tahriru raqaba, tahriru raqaba tabbatar da bauta ne. Cewa akwai bawan nesa aka ce a ‘yanta shi. Saboda haka wasu sai suka ce ba wani mai iko a duniya da zai zo ya dakatar da abin da Allah ya tabbatar. Allah ya tabbatar da shi, don haka ba wani wanda zai zo ya ce a'a bai halatta ba, ba za a yi ba, babu. Allah bai hana ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan fahimta ne na malamai masu girma a addini. To shi ma ɗaya fahimtan kuma na malamai ne, ba ruwa suka sha ba ko shayi suka yi wannan fahimtar, su ma malamai ne. Sai suka ce a'a, bauta ta tabbata an dakatar da ita. Suka ce ai dama in ka kalli maqasidu shari'a, in ka kalli manufan shari'ar musulunci, za ka ga shari'a ta zo, addinin musulunci ya zo ya sami Larabawa daga cikin mafi girman hanyarsu na arziki ko mutanen duniya na dukiya na mallaka, bauta. Amma duk Ƙur'ani in ka lura da sunna za ka ga samar da hanyoyin fita daga wannan bautan ne. Saboda haka baya cikin manufofin shari'a bautarwa. Abin da ke cikin manufofin shari'a shine cire mutum daga bauta ɗin. Matasta'battumun nasa wa qad waladatum ummahatuhum ahrara. Ga kuma hadisai nan da dama wanda suke nuna girman falalan wanda ya itqu raqaba. Good. Na ɗaya kenan. Sannan suka ce to mashin shi kanshi mas'alan bauta da ‘yantarwa da menene, shin yana cikin hukunce-hukuncen shari'a na asali ne ko yana cikin abubuwan da ake kiransu al'ahkamu sultaniya ne, abubuwan da suna ƙarƙashin maslaha ne? Ana kallon su a cikin babin maslaha ne ko ana cikin kallon su a cikin babin hukunce-hukuncen shari'a na asali ne? Idan suna cikin babin maslaha na al'umma na zamantakewa, to al'ahkamu sultaniya ɗin kenan, wato hukunce-hukuncen sarakuna, shugabanni suna da ‘yanci su yi tasarrufi a cikin abin da ya shafi wannan. Ina fatan mun fahimta. Ina sami lokaci zan ƙara bayani fiye da wannan akan daidai wannan gabar. Sarakuna, shugabanni suna da ‘yanci su doka akan abin da ya shafi abin da maslaha ce ta al'umma. Mafi girman misali, Sayyidina Umar da ya dakatar da raba ganiman Iraq. Lokacin da aka ribaci Iraq a yaƙi, Sayyidina Umar ya ce ba za a raba ganiman ƙasan ba. Ya ce aka raba kuma sauran al'umma mai za su samu?
Shikenan kawai ku ɗaiɗaiku da kuka je kuka yaƙi, shikenan sai a raba muku duk ƙasan Iraki? Ba za a yi ba. Kaga shari'a ne, nassi ne ma ya umarni ya faɗi ma yanda za a yi. Amma Sayyidina Umar ya zo ya dakatar saboda ya kalli abin cewa shi rabon ganiman da duk abin da ya tattara da shi yana cikin babin maslaha ne. Saboda haka sarki na da salahiyyan ya duba, watan shugaban al'umma kenan. Yana da salahiyya, an ce shugaban al'umma a nan wajen kuma matsalan al-ijtihadul jama'i zai taso. Yana da salahiyyan ya duba, shine in aka ce al-ijtihadul jama'i shi kuma maganan parliament zai taso, maganganu ne wani yana kaiwa zuwa ga wani. Yana da salahiyyan ya duba ya ga menene maslahan al'ummansa wanda ya fi dacewa ya ijtihadi gwargwadon wannan. Dan haka sai suka ce shugabannin musulmai na duniya da su aka je aka yi wannan agreement ɗin, sun wakilci ragowar al'ummansu cikin duba maslahan al'ummansu cewan ci gaba da bauta ba maslaha ba ne, suka dakatar da shi. Don haka su a fahimtar su gwargwadon wannan ya zama dalili kenan na cewa tun da shugabanninku suka yadda an dakatar da bauta ɗin, to kamar irin wancan hana wanda Sayyidina Umar yayi ne na ganima, duk da nassi ya tabbatar da shi, don haka za a dakatar. Ku bani dama kuma in Allah ya da gobe in na ga da abin da zan iya karawa akai zan kara, saboda yau ba lokaci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.